A cikin littafinsa na aljanna da lada, kamar inda Allah ke cewa wa bashirul ladina amanu, duk za mu kawo su daga baya. Wa abshiru bil jannati da yubashiruhum rabbuhum. Wa hadha qawlu Hasan, wannan shine fasara Hasan, wa qataruhu al-Farra wa Zajjaju wa tadalla bihi. Suka ce tunda aka ce la tabdila li kalimatin lahi, to wannan ana nihin wannan kalmomin ne na wa bashirul ladina amanu da wa abashiru bil jannati da kuma yubashiruhum rabbuhum. Qala Ibn Abbas: la khulfa limawa'idihi, babu saɓani a cikin alƙawalan Allah. Wa zalika anna mawa'idahu bi kalimati, domin kalmominsa su ne alƙawallan. Fa idza lam tubaddalil kalimatu, idan ba a canza kalmomi ba, to lam tubaddali al mawa'idu, to alƙawalla ba za su canza ba kenan. Fa amma bushrahum fil akhirah fa fiha thalathatu aqwali, inji Ibn Jawzi. Amma bushara za a yi masu a lahira, to akwai maganganu guda uku, za mu kawo su in Allah ya so filla filla. Ahaduha, na ɗayanta, annaha aljanna, cewa bushara ta shiga aljanna. Rawahu Abu Hurairah ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa khataruhu Ibnu Qutayba. Wannan abin da Ibnu Qutayba ya rawaita kenan, kuma ya zaɓe shi saboda ruwaya Abu Hurairah daga Annabi cewa bushara da aka ce za a wa waliyai a lahira ita ce aljanna. Wa thani, qauli na biyu, annahu inda khurujir ruhi, lokacin da ake fitar da rai ne, tubasharu, ana yi masu ainihin bushara bi riwanillahi, da yadda Allah. Qala Ibn Abbas, wannan shine magana dan Abbas. Wa salisu, na huɗu, na uku, annaha inda al-khuruj min quburihim, fitarsu a cikin kaburburan su. Qala hu maqatilun. Kullu hadhihi al-aqwal, duk ina maganganu gaba ɗaya, sayati bayanuha insha Allah. Da maganganun Qurtubi, da maganganun al-Imam al-Baghawi, da maganganun al-Imam Ibn al-Jawzi, kaf ɗinsu in Allah da sai na zo da hadisan ɗaya bayan ɗaya da isnadin su da kuma inda na ciro su a cikin Ummahatul Kutub, domin mu samu wayewa, mu kalli siffofin waliyan Allah da wa'annan maganganu da aka ambata, wanda insha Allah wa'annan maganganun za mu ɗan sake maimaita su, da aka ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, suna da bushara su waliyai a duniya da kuma lahira. To wannan bushara za mu tattake wuri akan ta in Allah ya da mu yi bayanin ta, domin fatar Allah ya sa mu ma mu shiga cikin mu in za a wa wannan busharori din gaba ɗaya. A magana ta farko shine wa fi Sunan Ibn Majah ya ce hadathana Ali ibn Muhammad qala hadathana Waqi'un an Ali ibn Mubarak an Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salamata an Ubadah ibn Samit qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an qawlihi ta'ala, an qawlihi aw qawli Allah subhanahu wa ta'ala lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Yace Ubadu ibn Samit ya ce na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama, menene ake nihi da inda Allah ya ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, cewa waliyai suna da bushara a rayuwar duniya da lahira? Ƙala, sai Annabi ya ce hiyar ru'ya salihatu, maholki ne mai kyau, yarahal muslimu, wanda musulmi zai yi shi, aw turalahu, ko kuma a yi mashi wannan mafalkin. Kaga dai fassara ta fara hitowa ƙarara daga manzon Allah, lahumul bushra fil hayati dunya, da akwai kyakkyawan mafalkai da bawan Allah yake yi, yana cikin mubashirat, abubuwa na bushara. Ina fatan yan wasan gane ko? Kaga mun samu dalili a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ganin ka mu shiga hadisin Sahihu Muslim da zai ƙara muna wannan bayani, ya kamata mu dasa aya a nan mai wasu 'yan jawabai kaɗan. Jawabin mu shine, 'yan uwa musulmi, duk inda muke a ƙasar nan, don Allah mu yi ƙoƙari mu lura da halin da talakawa suke ciki. Talakawa suna cikin halin ƙaƙanikayi. Na farko, har yanzu babu kuɗi a hannayen mutane, babu kuɗi a ƙasa a hannayen mutane. Ko mafi yawa waɗanda suke azumi ɗin nan, abubuwan da ake saye, su waɗanda suke sai da abubuwan ba su da POS, ba su da account number.
Kuma babban matsalar da muke fuskanta shine ko da akwai POS ko kuma account number, za a zo a yi transfer ɗin ta makale baina sama'i wal ardi, ba ta sama ba ta ƙasa, ta hita account ɗin mai saye, ba ta shiga cikin account ɗin wanda yake sayawa ba. Don haka ina roƙo a madadin talakawan ƙasar nan gaba ɗaya, ina kira ga shugaban ƙasa da ainihin sauran al'umma gaba ɗaya da gwamnoninmu su ji tsoron Allah, don Allah a yi ƙoƙari a gyara wannan abu. Idan ainihin lalle kuɗin nan ba za a iya ba da su takardun nan ba, babu su, babu sabbin, babu tsofaffin, to muna kira don Allah, don girman Allah, a umarci ministan sadarwa, babban malami Fadilatu Dr. Ustaz Sheikh Isa Ali Pantami, ya tsaya, wallahi ko da zai aje tafsirin nan da yake da yamma, ya tsaya ya tabbatar da sabis ya tsaya a cikin wayoyin mutane, don a samu idan aka yi transfer ɗin ya fita daga akawun ɗin mai saye ya shiga akawun ɗin mai sayawa, mai sayawa ya gashi. Don Allah ya yi wannan aiki. Wallahi ya yi tafsirin da malam yake yi. Wallahi wannan amana ta al'umma ta yi tafsirin da malam yake yi. Ba muna kushe tafsirinsa ba ne. Tafsirinsa yana cikin umda, yana cikin umda na kira zuwa ga aƙida kyakkyawa da tarbiyya ta ƙwarai da haɓaka sunna Annabi Muhammadu. Amma wallahi amanan 'yan Najeriya ya sauke ta tahi wannan tafsirin da yake yi. Don haka ya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, muna kira gare ka don girman Allah a maza a gyara wannan matsala, ko dai a sako mana kuɗi su shiga hannayen talakawa su yi cewa ne, ko kuma idan haka bai to don Allah a saki sabis ɗin, sabis ɗin ya inganta don Allah. Allah ya ba da ikon ji, ya ba da ikon saurare, kuma Allah ya sa wannan saƙon ya isa kunnayensu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.